Ce ango ne. Ni daga ke na kulle shafin soyayya da 'yan mata, ban dama na zama ango nake ne ba zan miki ƙarya ba.
Kai na saka a rai daga kai ne ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka ka kira ni sarauniyar mata.
Ga hannu na riƙe maza jara gama muradina, ni inda da ke ban san kowa a sashe na. Zan zauna da ke abadan da'iman ke na raina, ni alƙawarin auren ki ba za na fasa ba.
Kallon ka idan ne sai na kama da kunya. Na yi nisa kan san ka ba a kira ni na juya. Kai kaɗai ne raina ba batun na biyan ka.
Zana ba da komai zai ɗauka dan na rayu da ke, tunda zuciya ta dage rayuwa ta dole sai da ke. Kan batun so ne nake daga murya zana yau batu, zuciya ta ce take ta neman ɗauki za ta illatu, gashi ba alamar zaki ba ta dama shi yasa ta himmatu take ta faman bugu ki mata agaji. Ki ban aron kunnen ki ko da ɗaya ne, saurari zantuka na ko na minti biyu ne. Ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na guri si zaune, ce tare ne zaki kar ki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa faɗa ƙaunar ki, ko ba ki gabana. Yakan saka na ji.
Albishirinku, fari ko ja, to ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke, domin shaƙe kwarkwatocin idanuna, wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Ni dai buga ganga, Mubarak Dutse, sautin waƙar ango saki ganga. Ina kake ne da ya ba maka ka dace ango. Me ƙarya ce za ta ce maka ba ta cin rogo. Ka karɓi diyar da ta yarda gidanka ta yo zango. Idan kyauta ne ana duka baka yin dango. Aure na da daɗi ba zan so alkawari ba. Baki mai lashe-lashe bai mance sinadari ba. Ka Kai sakaci amma dabara da girman ka har da wayo ka kan zama jari. Aje naka ba ta dama ta koya ma tsari. Haɗin kanka da ka ba ta yasa ta yi tasiri. Kayo murna a jikinka take samun jari. Daɗi da mawuya sana kai jira ka ƙaura. Dukkan da kai da kyanwa ba ta zama da bera. Ta bata ma ta guje maka kai ka taho biko. Ta canza ma suna daga ango zuwa so. Idan ka ce a kira ta ta dinga faɗin danko. Babban yaƙin ka raba ta da duka zaman loko. Ni ba abin da zan ce ma sai Allah ƙara girma. Zangar gadin amarya kar ta sake da kyautata ma.
To, ya kamata tun da sauran mutuncin mu tarkata mu tafi kafin a kore mu.
Kora kuma? Waye kawo magana kora kuma?
Ai amaryar taka ce. Ai ba sai an yi mata da ganin alamu ai ka san kamar mun dan takura mata ko fuska ta ki buɗewa.
A amarya ta buɗe baki da cewa na ga fi sabilillahi.
Amma kaga ai kora ba sai an kore ka da baki ba. Ai akwai kora da hali da ake cewa. Ko malam na fa san komai, kai ma kanka so kake mu tafi.
To kun gare kun zo kun mun tsaya sai zuba muke kamar an sauke mana kaya. Ta ma kasa buɗe baki ta yi magana. Ballantana mu sa ran za ta buɗe fuskarta.
Kaga da Allah malamai, Allah ya baku haƙuri. Na dai lura kun sa amaryar nan a gaba, don haka barin a bakinta in ci mata albasa. Amaryar nan dai kun sani cewa yau babu ranar da ya kai wannan ranar a wurinta. Ita ce sarauniya, ita ce first lady, second in command. Da haka na ari bakinta. Amarya je ka raka su, to zo mu raka ku ko da tsakar gida ne. Shikenan?
Kun yafe ma.
Amarya ta aure. Ba fa haka muka yi da muka kai ka ba fa.
A kai ka zauna.
To amarsu ai sun fita ko? Yanzu maganar kunya kuma ta ƙare. Daga ni sai ke a cikin ɗakin nan. Kuma ya kamata ki sani cewa a halin da ake ciki yanzu, da ni da ke mun zama ɗaya. Kin zama ni, na zama ki. Da haka ki taimaka ki buɗe kyakkyawan fuskar nan taken gani. Yawwa, ko ke fa?
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haska.
Aliyu ne, abokin Ammar.
Aliyu.
Eh.
Aliyu.
Kai ne? Wai me yake faruwa ne a gidan nan?
Me faru?
Dududu yanzu ba fa minti 30 ko minti 40 da ba ne gidan nan ba. Amma Ammar ya kira ni a waya, kuma yanayin da yake mun magana na tabbata tabbas akwai bakon yanayi al'amarinsa.
To, yana da ciki. Ka shiga. Duk abin da ke ciki, duk wata magana ce zai gaya maka.
Gaskiya ne.
An yanka ta. Wallahi sun yanka min matata.
Garin yaya haka ta faru?
Bayan kun fita, na je na kulle ƙofar falo. Na dawo na kulle wannan ƙofar, na ce mata mu je mu yi alwala mu zo mu nafila. Na shiga bayan gida na yi alwala na fito na tarar da ita a haka. An yanka ta, ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka ba. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu waye ya samu damar shigowa gidan nan har cikin ɗaki kuma a irin wannan lokacin, sannan ya aikata wannan mummunan aikin kuma ya shiga ya tafi?
Ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Na tambayi mai gadi, mai gadi ya ce babu wanda ya shigo gidan nan. Wannan shine tarin tambayoyin da ya yawa a kaina. Na rasa ya zan yi da wannan abin, me zan ce, me zan faɗa, wa ya aikata haka?
Tabbas wani ya shigo gidan nan. Tabbas wani ya shigo gidan nan. Don ba yanda za a yi haka ta faru amma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san ta yadda zan kare kaina ba kan wannan abin.
Amma baka da wata mafita. Baka da mafita amma tabbas kai kashe matarka. Don ko ni wallahi al'azim sanin da maka ne kadai zai sa zuciya ta take da abin da nake gani.
Wallahi ba ni ba ne. Wallahi ban san wanda aikata ba.
Wallahi ba zai yiwu ba. Sam shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ƴata, babu abin da zai hana shi ma ba za ka kashe. Dole ya ɗanɗana ita ma abin da ɗanɗana. Allah ka tana. Eh. Yawwa. Domin wallahi ba zan yi ba Allah kuwa.
Alhaji, Alhaji. Kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai yi daidai. Ka yi haƙuri.
Ya kashe min ƴattawa? A kashe min ƴattawa kai ka gaya min ta yaya komai zai daidai? Ya za a yi komai daidai? Billahi lazi sai a kashe shi. Allah ka ji na gaya maka. Idan duk Afirka danginsa ne wallahi sai ya ɗanɗana abin da ya mata. Allah ya gaya maka.
Alhaji, Alhaji, wannan abin fa zargi ake yi fa. Saboda ba wata gamsasshiyar hujjar cewa Ammar shi ya kashe Sadiya. Kuma hukuma tana aikinta, saboda haka za a gane gaskiya. Ba na so ka ɗaga hankalinka akan wannan abu.
Sha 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 mahaukacin banza mahaukacin wofi. Zo na kai.
Kashe Sadiya ba.
Zargi ne kawai ake masa. Kuma wallahi ina tabbata Ammar ba zai iya kashe mutum ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya, wallahi ƙarya ake masa. Wallahi baya kisa, ba zai iya kisa ba.
Mai kara da wanda ake kara duka suna cikin kotu?
Eh, suna ƙasa.
Sunana Barista Jamil, lauya mai kare wanda ake zargi.
Sunana Barista Yazid, lauyan gwamnati wanda ya kawo ƙara.
Ko lauyan masu ƙara yana da wasu tambayoyi da zai ma wanda ake shari'a ko kuma ƙarin bayanai a kotu?
Ƙwarai kuwa, ina da tambayoyin da nake da su waɗanda nake wani kawo ƙara. Ina neman wannan kotu da ta bani izini.
Kotu ta baka dama.
Malam Amar, ko za ka iya gaya man wannan kotu Ainihin alaƙarka da marigayiya Sadiya?
Matata ce wadda aka ɗaura mana aure cikin satin da ya gabata.
Ko za ka iya gaya ma kotu, shin kai ne ka ga Sadiya ka ce kana son ta ka aure ta, ko ko a'a Sadiya ce ta ganka ta ce tana son ka ta aure ka, ko ko a'a an ɗaura maka aure da ita ne?
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ya mai girma mai shari'a, duk tambayoyin da nake ma'amar tambayoyina suna kan hanya ne, saboda wannan ne zai bani damar ci gaba da binciken abin da muke so in sani. Ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, dole ne mu tabbatar da cewa shin shi ne ya aure ta, ko ko ita ce ta aure shi, ko kuwa a'a an aura mashi ita ne. Ta haka ne iya binciken da za mu yi za mu gano da kuma silar yadda za mu gano ainihin gaskiyar al'amarin nan. Misali, ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne.
Barista, amma ai tambayan tana kan huruminta. Ta yi daidai da abin da ake shari'a a kansa. Ci gaba da tambayanka.
Ni na fara ganinta, kuma na je ina son ta, na kuma neme ta muka sasanta har ya kai mu ga aure.
Bincikenmu ya nuna cewa daga lokacin da aka kai amaryan nan tare da ƙawayenta, bayan minti 30 da burowarsu aka kashe ta. Kuma ya mai girma shari'a, daɗin daɗawa ita kanta ƙofar shiga gidan a kulle take. Haka kuma ƙofar shiga ɗakin da abin da al'amarin ya faru dukkansu a kulle suke gaba ɗayansu. Ya mai girma shari'a, shi kansa ya tabbatar da haka. Shin in ba shi kashe ta ba, ita ce za ta kashe kanta? Wannan kotu tana da shari'u da yawa a gabanta. Saboda haka taimaka ma kotu, ka taimaka ma kanka domin ka yi ma kotu bayani dalla-dalla na gaskiya domin a wuce gurin.
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda nake karewa.
Barista Yazid, ya kamata a kiyaye.
To, kai kotu take saurara.
Babu dalilin da zai sa in kashe matata haka kawai, bayan da ni da ita duka muna son juna aka aura mana juna.
Ya mai girma shari'a, iyakacin tambayoyin da zan masa kenan.
Ji jawabansa, ko akwai wasu tambayoyi ko ƙarin bayani za ka yi ma kotu?
Ƙwarai kuwa, ya mai girma mai shari'a. Ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a shigo min da Bala mai gadi.
Idan Bala yana kotu, a shigo da shi, kotu tana da buƙatansa.
Malam Bala mai gadi. A lokacin da ƙawayen marigayiya Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ni da kaina na buɗe musu ƙofa suka shigo, kuma ni na buɗe suka fita.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Komawa na yi na zauna, sai na ji wayata tana ƙara. Hakan ya sa na tashi domin amsa wayar. Matata da ke ƙauye ta kira ni. Ba ma ɗaga wayar ba, ta katse. Ina ƙoƙarin kira ne, sai na ji muryar yallaɓai yana kira na.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Bayan na fito ne, sai yallaɓai ya tambaye ni ko akwai wanda ya shigo, sai na ce mashi babu wanda ya shigo. Daga nan sai ya juya ya koma ciki. Ganin haka sai ni tunanin ko yallaɓai ya ji wani motsi ne da ya shigo. A dalilin haka na zauna a gurin ban tashi ba har wayewar garin Allah.
Na gode, Malam Bala.
Kafin haɗuwar ‘yarka da Ammar, shin ko ta taɓa yin soyayya da wani ne?
Kwarai kuwa, amma daga baya ni da kaina na katse alaƙar.
Ni fa ban san meye dalilin da yasa kika ce ba kya son wannan shiga. Saboda Allah ke idan bana ɗan tsukewa ina haka, ta ya za a yi ki gani ki ce kina so? Dan haka kawai ki banni kawai in kina so na a haka ki aura, kin gane?
Abdul, dole ne fa na damu da wannan shigar naka. Shiga ta kamala, ai mutum da yake shiga ta kamala daban yake a cikin mutane. Kai ko kunya baka ji ka kanka a wannan shigar? To gaskiya in dai kana so soyayya ta da kai ta ɗaure, to sai dai ka canza irin shigar da kake yi.
Dan dakata. Ni fa wallahi tallahi dan ke ci. Amma banda a ce ke ce kika ga wannan magana, in wani ne a waje da tuntuni na bazar da shi. Kawai saboda na ce zan aure ki. Auren ki fa kawai na ce zan yi. Me haka da Allah? Kawai taimaka zan na aure ki.
Kai, kai uban waye ce maka zaka auri wannan yarinya? Eh?
Baba, idan ban aure ta ba za ka ji kakasha ne?
Eh? Kai ne ma zaka aure ta? Sai ku zo mu tuce tuce. Kai in dan kana mahaukacin ina ne kai? An ga maka wannan yas saka ce? Ko irin yan matan ne kai gidan uban wa kai? Me yasa kake gudu to? Ka tsaya mana idan ka cika mara kunya ne kai. Kai banda mahaukaci ne kai, ko da girgiza wallahi kai ya tafi gariya Allah ka ji na ga maka. Ka tsaya in same ka idan ka cika, in kai mara kunya inda gaske ne. Idan ka san ni babban ne nake faɗi kana faɗi? Shashan banza shashan wofi. Kai kaga kai ka wannan ta yi kama da irin yadda za ku zo shiga da nema? Za mu haɗu da kai. Kuma ka ɗauke wannan gwangwanin. Ka ɗauke wannan ka ji na gaya maka. Shashashan banza shashashan banza. Kai in banda mahaukaci kai baka hanya ba ce? Kai baka san na hanya ba ne? Ai shi sa ba za ka aure ta ba ai. Shi isa na ce ba za ka saboda daƙiƙi ne kai baka ma iya gane nan hanya ba ce. Kowa na fatan ya ci gaba, kai gaban ka ɗauki gaban ka mai da ta ba.
Saboda me kai ƙoƙarin raba su? Duk da ka san da akwai soyayya a tsakaninsu.
Saboda ba su dace ba.
Kamar ya ba su dace ba. Dole ne ya bani dama domin na samu amsoshin tambayoyin da nake buƙata. Waɗanda su ne za su bani damar gamsar da kotu domin na kare wanda nake karewa. A matsayinsa na wanda ba shi ne ya aikata wannan kisan ba.
Barista Jamil, ya kamata ka kiyaye.
Kotu tana sauraron ka.
Saboda ba su dace da juna ba. Ai, to ta ma za a yi ni na ɗauki ‘yata in bashi? Ɗabi'arsu san ba ɗaya ba. Ba shi ma da kamalar ni da zan ɗauki ‘yata in bashi.
To amma Alhaji, me yasa ka yadda ‘yarka ta auri Ammar? Ka amince har aka yi auren?
Saboda shi na yarda da tarbiyyarsa, na yarda da ɗabi'arsa, na yarda da al'amuransa baki ɗaya.
Alhaji, ka ce baka yarda Abdul ya auri ‘yarka ba, saboda kwata-kwata ba su dace ba, ɗabi'unsa ba su yi ba. To amma shi kuma Ammar ka yarda da shi yanda ya kamata. Alhaji, baka tunanin shi kansa Abdul ɗin zai iya zama abin zargi? Tunda ina ganin shi ne ma rashin tarbiyyarsa ta tambara. Kai da kanka kake ganin bai kamata a ce ya auri ‘yarka ba.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Baya ga wannan, to sai kuma shigar da bata dace ba. Amma baya ga wannan baya da wata illa. Kuma bugu da ƙari, Allah ya taimake ka, yana matuƙar santa.
Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai. Idan kuma kana batu ne akan soyayya, Abdul kwata-kwata baya son ‘yarka. Domin tun a ranar farko ya san cewa ba shi ne ba ka so ba, ɗabi'unsa ne ba ka so, wanda kuma da a ce san da yake mata ya kai zai iya ƙoƙarin canza ɗabi'un nasa ko da kuwa kaɗan ne, amma sai bai yi ba. Kuma tun daga wannan ranar bai sake kuma dawowa ba, ko kuma ya ƙara dawowa? A'a. Ya mai girma mai shari'a, Amma tun da suka fara soyayya da Sadiya suke haɗuwa, sai da kowa ya san irin girman son da yake yi mata. Duk da ya samu damammaki da yawa na keɓancewa tsakaninsa da ita, bai yi amfani da waɗannan damammakin da ya samu wajen kashe ta ba. Ya kamata wannan kotu mai girma ta yi tunani akan wannan magana. Na gode, Alhaji Tijjani. Iya tambayoyi na kenan a gare shi, ya mai girma mai shari'a.
Alhaji Tijjani, ka iya komawa ka zauna.
Ina gode ranka shi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta bani dama don na yi wa Ammar tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Ammar, yanzu wanne irin yanayi kake jin kanka a ciki?
Gaskiya ina cikin yanayi mara daɗin misali, wanda ko kaɗan ba zan iya misalta adadin rashin jin daɗin ba.
Shin ko kana da wani abokin faɗa ko gaba ko wani wanda kuka taɓa sa'insa da shi akan kowanne irin abu ne da ya shafi al'amuranka?
Gaskiya ba ni da wani abokin faɗa ko sa'insa, kowa ina zaune da shi lafiya.
Amma kafin ka haɗu da Sadiya, ko da akwai wata da ka taɓa so ko ta taɓa son ka ko kuma aka yi ƙoƙarin haɗa ku?
Eh, a'a.
Ban gane eh a'a ba.
Kotu tana sauraron ka, Ammar.
Eh ɗin ina nufin akwai wadda aka so a haɗa mu auren zumunci. A'a ɗin kuma ina nufin babu wadda na taɓa so kuma babu wadda ta taɓa so na.
Wace ce wacce aka yi aka so a haɗa ku da ita?
Ba wata bace illa ƙanwata.
Ƙanwarka? Ƙanwarka fa kace.
Ƙwarai kuwa ƙanwata. Sai dai ba wai muna uwa ɗaya uba ɗaya da ita.